Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Almaqary Tech, kuma barkan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. A yau mun zo muku da bayani ne a kusan in ce dai tsaraba. Za mu muku bayani ne akan yadda ake hacking account ɗin mutum. Da farko dai akwai wasu sanannun applications ko in ce softwares da ake amfani da su gurin hacking account ɗin mutum. Akwai softwares da yawa da ake amfani da su, amma kusan in ce wa'annan dai su ne populars, su aka fi amfani da su, su suka fi shahara a wurin shi wannan hacking kenan. Na farko akwai Dictionary Attack. Shi dai wannan software ana amfani da ita ne a gurin nemo duk wata kalma da ke cikin dictionary. A ita wannan software za ta kawo su ɗaya bayan ɗaya kan shi wajen password ɗinka kenan. Idan ta zo daidai inda aka dace sunan password ɗinka kenan, za ta tsaya akan wannan. Misali a ce sunan password ɗinka ka saka word, to idan tana searching wa'annan kalmomin, da ta zo kan word za ta tsaya. Hakan zai nuna wanda yake ƙoƙarin hacking account ɗinka cewa password ɗinka shine wannan kalma, wato word. Shi kuma brute force attack shine ɗayan software ɗin. Shi kuma amfanin shi yana ɗaukan passphrase ne, kaman dogayen password, kaman a ce sunana Muhammad, mutum ya sa sunana Muhammad a kai. To misali in akwai wani posting ma da ke cikin account ɗin shi ko wani abu daidai danganci haka ko wani bayanai, to za ta ɗauko su ɗaya bayan ɗaya ne su ma ta ringa saka su a wannan abin shi ma dai har a samu idan akwai password ɗinka a ciki ya tsaya. Misali a ce ka taɓa bayani cewa sunana Muhammad, na taho daga gari kaza zuwa gari kaza, to idan ta ɗauko wannan sunana Muhammad ɗin yana zuwa kai in ya tsaya, hakan zai nuna wanda yake ƙoƙarin hacking account ɗinka cewa wannan shine password ɗinka. Bayan nan ita wannan brute force attack ɗin akwai wasu ƙananun softwares da take amfani da su. Na farko akwai Metasploit project kenan. Bayan nan akwai John the Ripper, akwai Cain and Abel, sannan kuma akwai Crack. Bayan su akwai wasu daban-daban, kawai dai iya wayanda muka iya kawo muku kenan yanzu. Ta yanda za ka guje wa wa'annan abubuwan shine kusan kullum abin da muke ƙoƙari mu sanar da mutane, domin mutum ya san yadda zai guje wa irin waɗannan haɗarurruka na hacking account, saboda abin ya yi yawa sosai, wanda za ka ga haka kawai kana amfani da account ɗinka ya kai shekaru da yawa an sassan ka da shi, lokaci ɗaya ka ga an zo an yi hacking account ɗinka. Wannan kwata-kwata babu daɗi. Akwai hanya da zaka bi domin kare wannan abun, shine ka nemo password mai ƙarfi wanda Turawa suke kira strong password. Shine zaka haɗa kalma da namba da symbol, kamar alama kenan a Hausance, zaka haɗa su guri ɗaya. Misali yanzu zaka rubuta Musa misali, to zaka rubuta M, normal M, sannan sai ka rubuta U ɗin, sannan S ɗin kuma sai ta kasance da alamar dollar. Kun ga kusan dai S ce ita kuma. A ɗin sai ta kasance da alamar at, irin something at Yahoo ɗin nan ko at Google, wannan at ɗin kun ga za ta yi serving A. Amma dai a shirinmu na gaba, ko in ce a bidiyon mu na gaba, za mu nuna muku yadda duk wani password in ka saka zai akwai inda za ka kai shi kai testing ɗinsa, za su gaya maka idan wannan password ɗin yana da ƙarfi ko kuma ba shi da ƙarfi. Idan wannan shine farkon zuwanka tashar mu, muna so ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shirin mu idan ya sauka zai shigo cikin wayarka. Mun gode.